General Tchiani shine shugaban ƙasa ta Niger, kuma aka wakilta shugabannin ƙasa musamman na Togo da na Sierra Leone da kingin wa'ansu ma'aikata na wasu ƙasashe don su tattauna da shugabannin sojawa don a samu a kai ma a cimma wata matsaya da za ta ba da dama riƙon ƙwarya ya tabbata kuma gwamnatin ta zartar da dukkan aikinta don mai da ƙasai da yarda Allah ba su turba ta demokarasiya. Kenan wannan ba mu da shakku kan shi.
Waɗansu za su ce maganganunku suna kama da yi wa sojojin Nijar fadanci domin su share muku fage idan za a yi zaɓe na gaba. Me za ka ce kan wannan?
Ai babu wani ɗan siyasa na ƙwarai wanda zai ma wani mutum hwada. A'a, talakawa ake mahwada. Talakawa ake mahwada, talakawa ake kasancewa kusa da su. Kuma yanzu ba lokaci ba ne na siyasa, lokaci ne na ƙasa.
Amma dai a duk da haka wasu na ganin cewa babu dalilin da sojoji ya kamata su saurare ku jami'an tsohuwar gwamnati tunda a baya kun ɓata rawar ku da tsalle. Me za ku ce?
Muna kyakkyawan zato wannan ba tunanin sojawa ba ne, tunani ne na kamar 'yan siyasa, tunani ne na wasu ina iya cewa ƙasashen 'yan siyasa waɗanda su gani suke yi sai an kauda musu wani ko sai an kama musu wani, sai an ware wani, sai an yi kaza. Ai ba ƙasa gina ta gayya ne musamman kamar irin wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya. A dole ne kamar kasuwa ce, sai ka ci ta da maƙiyinka kuma ka ci ta da masoyinka.
Kana daga cikin mambobin tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati ta bayar da sammacin kamo su bayan juyin mulki. Wani hali kake ciki yanzu?
In doka na je doka ta tsaida ni, za a tsaida ni. In na je kuma doka ta ga bai kamata a tsaida ni ba, abin da ake tunani ba haka ba ne. Mutum nawa aka yi sammaci ya je kuma ya dawo gidan shi. Amma ita doka ba ta aiki da san ran masoyan kasun ko ta aiki da san ran maƙiya ko masu yi ma kasun adawa. Doka doka ce.
Tunda dai kai baka gudu zuwa ƙetare ba, baka da wata fargaba da zaman da kake ci gaba da yi?
Ba ni da wani fargaba. Fargaba ta ɗaya in na san ban hi ƙarfin doka ba. Hausa na cewa kar ka ji tsoron kira, ka ji tsoron laihi. Babu wani ɗan ƙasa da zai barin ƙasar shi lokacin da ƙasar shi ke buƙatar shi.
Alhaji Kasim Mukhtar tsohon minista ne kai a tsohuwar gwamnatin Bazoum. Tunda yanzu an dakatar da ayyukan siyasa, a matsayinka na ɗan ƙasa, ya kake kallon abin da ke faruwa a Nijar sama da watanni 5 tun bayan da aka yi juyin mulki?
Alhamdulillahi, lalle babu aiki na jam'iyyoyin siyasa, amma da sunana na ɗan ƙasa, abin da muke kallo dai na farko shi duk abin da ya faru muƙaddari ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma yanzu abin da muke kallo, muna da kyaukyawan zato da ƙarfin zato kan cewa insha Allahu hanyar da aka kama hanya ce wadda duk da yake tana da wahala, akwai wahala ga magana wannan takunkumi da dukkan matsalolin da shi wannan juyin mulki ya kawo bisa alaƙanmu da kingin ƙasashen duniya, musamman abokan zamanmu na ECOWAS. Amma yanzu ina kyautata an kama hanyar da in Allah ya yarda ba da ɓata lokaci ba wannan abun zai zama tarihi insha Allah.
Me ke baku ƙwarin gwiwa cewa a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, gwamnatin mulkin soji na da zummar mayar da ƙasa gwadaban dimokuraɗiyya?
Na farko dai ka san shi muna da duk lokacin da ma yayi maganunuwa, duk maganunuwan da shi General Tchiani ya yi, wanda shi ne yau shugaban ƙasa mu ta Niger, ko ta hanyar radiyo ko ta hanyar 'yan jarida ko lokacin da duka ya sadu da kingin al'umma kan na cikin gida kan na waje, Kowa na hituwa da na samun gamsuwa, kowa na samun gamsuwa da yarda cewa insha Allahu dukkan maganunuwan da yake yi maganuwa ne na dattizo, maganuwa ne na mutumin da insha Allahu zai riƙe alƙawali. Kowa na mai kyaukyawan zato. Don haka ba wani mai shakku bisa kan niyyar shi da kuma ma niyyar abokan aikin shi da suke kama mashi. Sannan ita maganar demokrasiya tilas ce, ba yanda za a yi a ce kama a yi mulkin mutane ba ta hanyar demokrasiya ba ga wannan ƙarnin, ba kuma ta hanyar zaɓe ba. Kuma wannan shi da kanshi ya gaye shi. Don haka abin da muke fata dai, Allah ya sanya matsalolin da ake ciki yanzu mu ga ƙarshensu, musamman ga azumi na tahe. Don wannan shi ne zai ba da dama insha Allahu komi ya hau bisa layi.
Tun bayan juyin mulkin nan ake ta ƙoƙarin yin sulhu tsakanin sojoji da ƙungiyar ECOWAS. Ya kuke kallon abin kawo yanzu?
Yayi in mutum ya yi nazari, an samu ci gaba ƙwarai. Tunda wani lokaci ita ECOWAS ba ta yarda ba ma da cewa soja wannan su ne ma'ikwantan ƙasa. Aka kai mataki wanda ina iya cewa ya magance matsalar fiye da kashi 99, matakin da suka ce sun yarda cewa shi General Tiani shine shugaban ƙasa ta Niger. Kuma aka wakilta shugabannin ƙasa musamman na Togo da na Sierra Leone da kingin wa'ansu ma'aikata na wasu ƙasashe don su tattauna da shugabannin sojawa don a samu a kai ma a cimma wata matsaya da za ta ba da dama riƙon ƙwarya ya tabbata, kuma gwamnatin ta zartar da dukkan aikinta don mai da ƙasai da yarda Allah bisa turba ta demokarasiya. Kenan wannan ba mu da shakku kan shi.
Waɗansu za su ce maganganunku suna kama da yi wa sojojin Nijar fadanci domin su share muku fage idan za a yi zaɓe na gaba. Me za ka ce kan wannan?
Ai babu wani ɗan siyasa na ƙwarai wanda zai ma wani mutum hwada. A'a, talakawa ake ma hwada. Talakawa ake ma hwada, talakawa ake kasancewa kusa da su. Kuma yanzu ba lokaci ba ne na siyasa, lokaci ne na ƙasa. Matsala ta faru, to ya ne za a yi kowa ya kama, misali gayya ce a kama a tada ginin, a kama a kama ginin shishiniya da kuma abin da zai sa ya ɗore ma dukkan matsaloli ko da zuwa gaba. Yanzu babu wani abu da ke gabanmu gabaki ɗaya wanda ya kamata dukkan 'yan ƙasa su sama gaba, shine haɗin kai da shawara da addu'a da hanyoyin da duka za mu yi mu kawo dubaranmu da goyon bayanmu da shawararmu da jinjinawa domin dai mu ga insha Allahu an hita cikin wannan jarabawa da taimakon Allah. Maganar siyasa in ta tashi kuma, ko shi General Tiani ai ba shi ya ba kanshi mulki ba. Mulki magana ce ta Allah. Don haka kenan, amma duk mutumin da ai in za a ake shiri in ji Hausawa ba sai an dawo ba. Saboda in ƙasar ta lalace ta rogaje ta shiga matsala, wanda ke da gurin wata rana ya zama shugaban ƙasa ko gurin ya riƙe wani matsayi, to suwa zai jagoranta? Kenan dole ne yau kuma al'ada ce ta musulmi na ƙwarai. Shi jagora, shugaba, addu'a ce ake mashi, addu'a ake mashi saboda tuntuɓan shi tuntuɓan al'umma ne gabaki ɗaya. Saboda kaya ne yake ɗauke da su wanda masu nauyi, sai da addu'a, sai da addu'a, sai da shawara. Kuma ni ba ni cikin mutanen da ke tunanin cewa ƙiyayya da adawa da neman cewa sai yau sojawan nan sun kau sun samu matsala, ni buƙatar da nike da wajen Allah za ta biya. A'a, ni ba ni irin wannan tunani.
Saboda kuma ba tunani ba ne na musulmi.
Amma dai a duk da haka wasu na ganin cewa babu dalilin da sojoji ya kamata su saurare ku jami'an tsohuwar gwamnati, tunda a baya kun ɓata rawar ku da tsalle. Me za ku ce?
Wannan sai in ce duk mutumin da ya saurari shi shugaban ƙasa jawabukan da ya yi, ya san maganganu ne yake na latizo. Magana ne na tizo na mutum wanda yake da nutsuwa, kuma mutum wanda ya san inda yake nan wurin. Ko da juyin mulki ne, ya san ai sai Allah ya yarda. Ya san Allah ne ya kai shi. Don haka muna kyakkyawan zato wannan ba tunanin sojawa ba ne. Tunani ne na kamar 'yan siyasa, tunani ne na wasu, ina iya cewa ƙasashen 'yan siyasa waɗanda su gani suke yi sai an kauda musu wani ko sai an kama musu wani, sai an ware wani, sai an yi kaza. Ai ba ƙasa gina ta gayya ne, musamman kamar irin wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya. A dole ne kamar kasuwa ce, sai ka ci ta da maƙiyinka kuma ka ci ta da masoyinka.
Kana ganin kiran da masu adawa da kuke yi ga sojoji ba zai yi wata nasara ba?
E to ai yaya ne wanda ke iko, misali wanda ke son ya ci nasara bisa ikon shi, zai sauraron magana tsararrun mutane? Saboda wannan 'yan tsararrun mutane ne waɗanda suke ɗauke da wata aƙida ta tsatsauran ra'ayi. Shi ko tsatsauran ra'ayi guba ne. Mutum ya ɗauki guba ya ba kanshi, ai babu mutumin da zai ɗauka guba ya ba kanshi. Sauraron irin wannan magana ai kamar ka ɗauki guba ne ka sha. Domin wanda zai ce a raba 'yan ƙasa, a ware 'yan ƙasa, a yi kaza, a yi kaza. Ai babu wanda za a ware sai in doka ta ware shi ko in ya ware kanshi.
Kana daga cikin mambobin tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati ta bayar da sammacin kamo su bayan juyin mulki. Wani hali kake ciki yanzu?
To ai babu wanda ya fi ƙarfin doka. In dai an ba da sammacin mutum ko mutumin da ke zamne cikin ƙasa, ai tabbas misali dole ya kai kanshi. Sai dai amma ai ba dan an ba da sammaci na ba na kai kaina wajen hukuma wadda ta ba da sammaci na zan zo in yi shela cewa na je ko ban je ba. A'a, wannan wani abu ne wanda yake tsakanina da doka. In doka na je doka ta tsaida ni, za a tsaida ni. In na je kuma doka ta ga bai kamata a tsaida ni ba, abin da ake tunani ba haka ba ne. Mutum nawa aka yi sammaci ya je kuma ya dawo gidan shi. Amma ita doka ba ta aiki da san ran masoyan kasum ko ta aiki da san ran maƙiya ko kuma masu yi ma kasum adawa. Doka doka ce.
Amma an bayar da sammacin kamo ku, da yawa ba sa cikin ƙasar. Me ya sanya ka zauna kai a Nijar?
To wanda ya gudu ya gudu. Ni mutum babu wanda zai cewa yana iya shaida gaban Allah ya ganni ko bakin sauka lahiya balle ya ce ya ganni wata ƙasa. Amma magana an ba da sammaci na je ban je ba, wannan tsakanina ne da doka. Kuma ni abin da ke gabanmu shine fata alheri ga ƙasanmu da ba da dukkan shawararka yanda za mu yi da taimakon Allah a ce ma har wa'anda suke ƙasashen waje da wa'anda suke tsare duka kowa a ce gashi an kai sahiyar da kowa yana cikin al'umma kuma kowa ya dawo ya kawo gudunmuwar shi don mu taya su yau wanda Allah ya ba jagorancin ƙasa don mu hita daga cikin wannan jarabawa. Wannan shine hankali da dukkan shawara wadda 'yan ƙasa ya kamata su ba da, amma ba canhe-canhe ba da yarhe-yarhe cewa sai an kama wani, sai an ware wani.
Yanzu kenan baka fargaba 'yan adawarka su yi maka cinne a kama ka?
Wanda suke adawa da ni, na farko abu kawai za mu ce masu in lokacin siyasa ya yi su tai su yi karo da mu wurin talakawa. Wannan bakin magana za mu iya masu da taimakon Allah. Amma yanzu kawai wani ya yi tunanin zai laɓe bayan soji don a ware mai wani. Wanda kaga an ware sai in doka ta ware shi ko shi yan ware kanshi. Wannan kusan tatsuniya ce wadda ba za ta tasiri ba, kuma su sani Masu wannan kiraye-kiraye mun san 'yan siyasa ne, sun sani mun sani, ko ba haka ba? Kenan kamar yadda kullum al'umma ta raba mu da su, lokacin siyasa yayi al'umma za ta raba mu da su.
Yanzu baka fargaba kan makomar siyasar ka kenan?
Wani wannan na ce ma lokacin siyasa in yayi za mu magana siyasa. Yanzu magana da muke magana ce ta ƙasa. Kamar yadda na ce muku, babu wani tambaba, ba mu da wani tambaba, ba mu da wani tunani illa iyaka kaya wanda suke bisa kan General Tchiani, Allah ya tanye shi ida su. Wannan mu shine tunaninmu, saboda ba mu wanda ke son wata rana ya jagoranci ƙasa, ai bai son ƙasa ta lalace.
To wace shawara kake da ita yanzu ga halin da Nijar ke ciki?
A jumulce shawara biyu ce. 'Yan ƙasa su yi tsaye su nace da addu'a kamar yadda suka hito suka yi tayyewa tsawon wata 6 domin Allah ya hidda mu daga cikin wannan jarabawa kamar yadda ake cewa salin alim. Kuma su ci gaba da addu'a, kaya wanda wa'annan ma'ikwanta suka ɗauka Allah ya tanye su su aje su lokacin da ƙasarmu za ta koma bisa turba na demokrasiya. Shawara babba ga ma'ikwanta duka, kau da ido ga masu tsatsauran ra'ayi, domin tsatsauran ra'ayi guba ne, tsatsauran ra'ayi mugu hanya ce. Kuma in Allah ya yarda in aka yi haƙuri, kamar yadda Hausawa ke cewa abin da ruwan zahi suka dafa, to insha Allah ruwan sanyi ma suna iya su dafa shi.
Tunda dai kai baka gudu zuwa ƙetare ba, baka da wata fargaba da zaman da kake ci gaba da yi?
Ba ni da wani fargaba. Fargaba ta ɗaya in na san ban hi ƙarfin doka ba. Hausa na cewa kar ka ji tsoron kira, ka ji tsoron laihi. Illa iyaka wannan duka wani abu ne wanda babu wani ɗan ƙasa da zai barin ƙasar shi lokacin da ƙasar shi ke buƙatar shi. Yau Nijar tana buƙatar mu mu duka. Kuma abin da duka ya kamata mu sani, kwanciyar hankali da zaman lahiya ni'ima ce. Amma in ka ga tsadar rayuwa, ka ga wasu matsaloli duka sun zo cikin ƙasa, to kowa sai ya tambayi kanshi, da ma'ikwanta da talakawa. Sannan idan maka canza halayenmu, kowa ya ƙoƙari maka canza halayenmu, maka kalli alƙibla guda ta ƙasanmu, to insha Allahu da addu'a lokacin za mu ɗora ƙasanmu bisa kan cikakkar turba ta demokrasiya, cikakkar demokrasiya, kuma mu ɗora ƙasanmu don ta yi sukuwa da kingin ƙasashe na duniya.
Kana da alaƙa ta kud da kud da tsohon shugaban ƙasa da ake ta kiraye-kiraye a sako shi. Me za ka ce kan wannan?
Abin da zan iya cewa ga wannan magana ita ce, ka san matsala in ta riga ta faru, ni na yi imani da sulhu alkhairi ne. Kuma ta hanyar sulhu da haƙuri babu wani abu, wata matsala da ba za a iya ciwo kanta ba. Abin da dai nake fata ga 'yan ƙasa, nake ƙara kira da sunana ga na ɗan ƙasa, shi ne mu ci gaba da addu'a. Allah ya riƙo da hannuwan musamman shi shugaban ƙasa Tchiani domin wannan tattaunawa da ake yi da ECOWAS, wanda an yi sa'a kamar wanda ke aka wakilta shugaban Togo, amini ne na ƙasanmu. Kenan Allah ya tanye mu a samu maslaha. Cikin maslaha, misali kamar wani baho ne, komi na ciki, ko ba haka ba? In baho kuma kowa yana iya sa hannu ya ɗauko abin da zai iya ƙwadda shi. Ai duk wanda ke tsare, ai dole a sake shi wata rana. Kuma tattaunawa da kyaukyawan zato, tattaunawa da kyaukyawan niyya, yi ma ƙasa wata alheri, yarda da Allah ne ya yi bisa kan kowane ɓangare, shi ne zai sa a samu maslaha insha Allah. Muna kyaukyawan zato in Allah ya yarda wannan matsala kan ta wasu da suke kame kan duka matsala ta takunkumi, in Allah ya yarda za ta kasancewa tarihi. Abin da muke fata, mutane su yi tsaye da addu'a domin Allah ya raka su wa'annan da suka ɗauki kayan nan su kai lokacin da za su aje su ba tare da
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.